Fa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake kwance uwa raudan, ba a rage komai a cikinsa ba, ai killace shi da wani ƙarfi. In Allah ya yarda ya yi girman shi, duk girman shi bai kai nan ba. Iyakan gidan ke dan fa gaba ɗaya. Duniya da lahira tasa ce, duniya da lahira tasa ce. To amma ka shiga gidan wani kai kallo. Mun shiga gidan wani attajiri, wato tsakanin gate na farko da gate na biyu za a koya ma mutum mutu a wurin. Ka san shi ne wanda ake koya ma moto, fili ake samu ko da ta ƙwace. In ba ku san dalili ba, shi yasa aka samu fili da ko da ta ƙwace ya taka totur moto ta zullo, sai a samu fili ta ba komai a wurin. To da tsakanin gate ɗin farko da gate na biyu sai a koya ma mutum moto a wurin kafin ka kai inda yake, kuma duk da masu gadi na ƙarshe. Sannan gidan bene ne, amma kana zuwa za ka hangi benen ba, garin ya sha kan gidan. A nan ƙasan, arewacin ƙasar nan, kaga wani duka maza Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Wani attajirin ma a ƙasar nan an ce wai baya fita gida sai da daddare. Aka tambaye shi, ya ce ai shi ba abin da ke bata mashi rai kayan ya shiga gosulo. Dan me zai fita gida? Shi ba abin da ke damu kayan ya shiga gosulo. Kaji da mata da yake cikin gosulo din.